Mutane su daina jin tsoro a harkar kiwo. Wani lokacin mutane suna jin tsoron, ai duk sanda na sai kaza tana mutuwa, tana mutuwa. Ba ka gane kayi asara a kiwo sai sanda kake yin sa kazar ka ta mutu kace ka daina gaba ɗaya. Amma in dai kana cikin sa, ba za ka taɓa faɗuwa ba. Sunana Muhammad Ciroma Muhammad, kuma ni ne manaja na ɓangaren layer, kaji masu kwai kenan. To, na farko aiki ne wanda abu na farko da yake da buƙata shine ka san aikin. Sanin aiki shine zai sa ka san ita kansa kazan me take da buƙata. Na farko akwai ba da abinci, akwai shi kansa shan ruwa na kajin, wato walwalarsu dai ga baki ɗaya. To, da farko duk lokacin da muka shigo aiki, abu da muke fara lura da shi shine ruwa yana shigowa kaji, domin shine babban challenging da ake fara fuskanta a kaza idan babu ruwa. So za mu duba mu gani da ruwa ko ina yana zuwa. Idan muka ga wannan yana kaiwa, babu wata damuwa, sai kuma mu zo magana ba da abinci. So za mu ba da abinci. Bayan mun gama wannan, za mu kuma shiga kowane keji bayan keji mu gani akwai wata matacciyar kaza ko kuma wata mara lafiya. Ita ma wannan za mu fitar da ita, sannan kuma sai a tsaftace gurin ga baki ɗaya. Daga nan kuma sai a shiga tsintar kwai. Wannan shine a taƙaice. To, na farko idan ka kalli kowace kaza a nan, za ka kalli carar kanta. Carar kanta ita za ta fara nuna maka ya yanayin lafiyarta. Idan ka ga cararta ta kwanta, ta yi baki, akwai damuwa a tattare da ita. Abu da ake da buƙata, ka ga cararta ta yi ja, ta tsaya a tsaye. Sannan na biyu, lokacin da kake ba su abinci, kowace tana yunkurin ta taso ta ci. Mara lafiya ba za ta yi yunkurin ta wannan tasowar ta ce za ta ci abinci ba. So kana ganin wannan, ka san cewar akwai damuwa a tattare da ita. To, shawara a nan ita ce mutane su daina jin tsoro a harkar kiwo. Wani lokacin mutane suna jin tsoron, ai duk sanda na sai kaza tana mutuwa, tana mutuwa. Ba ka gane kayi asara a kiwo sai sanda kake yin sa kazar ka ta mutu kace ka daina gaba ɗaya, shine kai asara. Amma matuƙar zaka ci gaba da yi, wacce ka rasa zaka samar da ita, musamman kazar da take yin kwai, saboda tana ci da kanta da kuma baka wani abu. Duk sanda ka rasa ɗaya, gobe za ta yi ma kwai, waccan za ta yi. In Allah da cikin wannan kwanakin ka mai da waccan da ka rasa, ka ƙara maye ta kuma da wata. Don haka mutane su daina jin tsoro a harkar kiwo. Sai ka daina shi gaba ɗaya ne ya zama ka faɗi, amma in dai kana cikinsa ba za ka taɓa faɗuwa ba.